Mu barkamu da dawowa. Mun dan je mun tsahirta kuma a yayin da wato muka karanto muku kanun labarai. Yanzu kuma lokaci ne wadda insha Allah za mu shigo da babban bakonmu, wanda tare da shi za mu ta zai mana fashin baki dangane da abin da ya shafi haka dan. Malam Yusuf, barkamu da dawowa.
To Hajiya Salanke, barkamu da. To masu kallon mu, yanzu wato mun zo gaban da wato muka shigo da bakon mu a shirin mu kuma zagaye a wato na biyu a daidai a wannan lokaci. Wato mun kasance ne tare da Sayyidi Aliyu Hamidu Sawa, wato dan jihar Kebbi, wanda muka kasance da shi a daidai a wato wannan lokaci. Allah shiga ta wannan, muna muka barka da zuwa.
Almajiri, barka da barka da
kasancewa tare da mu.
Na'am.
Barka da
To duba da cewar ana ta magana akan abin da ya shafi shugabanci, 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 wanda akwai shugabanci na yadda addinin Musulunci tsara, akwai kuma shugabanci da ake kira na dimokuraɗiyya. A daidai wannan gaban ƙasa ta ɗauki wani irin zafi, wanda ana kallon wani abu ne da ya fito daga ɓangaren wanda su ne shugabanninmu a wannan ƙasa. In muka koma ɓangaren addinin Musulunci, wai waye shugaba, waye kuma ya kamata ya zama shugaban al'umma?
Alhamdulillah, wassalatu wassalamu ala rasulillah wa ala alihi wa ashabihi wa man wala, wa ba'du. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu.
Wa alaikum assalam wa rahmatullah.
Alhamdulillah, mu almajirai ne, ba malamai ba, amma tare da haka dai za mu yi magana daga abin da mun ka sani dangance da tambayar da aka yi mun cewa wane ne ya dace ya zamto shugaba, especially a tsarin Musulunci. Shehu Dan Fodiyo ya rubuta wani littafi mai suna Nasihatu Ahli Zamani. A wannan littafin nasa sai yake cewa akwai buƙatar jagoran al'umma ya zamto yana da ƙa'idoji guda 10. Ko da lokaci bai ba da ba, inda mun ka tsaya ba laifi ba ne. Ya ce na farko, ya kamata wanda zai zamto jagoran al'umma ya san ƙadari, darajar girman abin da Allah ya bashi, shine jagorancin al'umma. Duba da cewa bai fi kowa zama ɗan usuli ba, bai fi kowa zama mai ƙarfi ba, ko mai kuɗi ba, ko ɗan dangi ba. A'a, Allah ne yana sane da cewa duk abin da zai yi, zai yi shi wannan shugaban zai yi, amma haka ya ɗauko jagorancin na al'umma ya bashi. To san wannan ba ƙaramar daraja ba ce, saboda ni shi fa yana wakiltar Allah ne a cikin bayinsa. Akwai buƙatar ya san darajar wannan abin da an ka bashi. Ka kenan ba a samun wannan sai ya zamto mai ilimi kenan, ko ba haka ba? Saboda Allah da ya halicci duniya yana so ya kawo wakilinsa a cikin ƙasa, cewa yi inni ja'ilun fil ardi khalifa, zan sanya wanda zai zamto mahalifa na, mai zartar da hukunci a cikin bayina a ƙasa. Har mala'iku suke ce ma Allah, ataj'alu fiha man yufsidu fiha wa yasfiku dima'a? Yanzu zaka sanya wanda zai banna a cikin ƙasa ya zub da jini? To kaga kenan tunda wakilta Allah yake, akwai buƙatar wanda a jagora na al'umma ya siffanta daga wasu daga cikin siffofin Allah. Wa'anne siffofi nake nufi? Ma'ana ya zamto adili na ɗaya. Na biyu, ya zamto mai tausayi, saboda manzo Allah yana ƙara karara wannan magana, sallallahu alaihi wasallam, yake cewa as-sultan zillullahi fi arli, sarki inuwar Allah ce a cikin ƙasa. Yawi ilaiha da'if, mutum mai rauni a guri yake taro kai, ma'ana nan zai zo ya tare. Wa bihi yunsarul mazlum, kuma da shi ne sarki, ma'ana jagoran al'umma, da shi ne ake ainihin taimaka ma wanda an ka zalunta a kwato masa haƙƙinsa. Ka kenan akwai buƙatar wanda zai zamto jagora yana da tausayi, adili ne, ba azzalimi ba. Saboda ni Allah ya ce inni haramtu zulma ala nafsi waj'alahu bainakum muharraman la tuzlimu. Yace ya ku bayina, na haramta wa kaina zalunci, a tsakaninku ma na sanya shi haramun, da haka kar ku zamto azzalumai. Ka kenan akwai buƙatar wanda zai zamto jagora ya zamto ba azzalimi ba ne, mai tausayi, mai jin kai, mai kuma ainihin kula da korafin al'umma. Dan Fodiyo ce na biyu, ya zamto mai jin nasiha ga bakunan malamai, amma kuma malaman masu tsoron Allah, wa'anda ba suna
Malaman ma ba kowane malami ba?
No, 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 ba kowane malami ba. Malami mai ya zamto mai karɓar nasiha, amma ga bakunan malamai masu tsoron Allah, waɗanda za su yi mai nasiha ne domin ya zamto ya tsira daga irin nauyin da an ka ɗora mai, ka saboda ni ya biya haƙƙin da Allah ya ɗora mai. Saboda manzon Allah ya faɗo ta ka'ida, ya ce kullukum ra'in wa kullukum mas'ulun an ra'iyatihi. Dukan ku kiwo kuke yi, kuma kowanne cikin ku za a tambaye shi kiwon da an ka bashi.
Kaga in ka duba da kyau cikin karatun cikin wannan hadisi, akwai magana mai nauyi, saboda ni shi makiyayi ba shi ne wanda ya creating din ciyawa ba. Kawai zai ja dabbobi ne don ba su inda da ciyawan ba, ya kai su su ci ciyawan. In ka dawo kenan, shi jagoran da an ka sawa al'umma, ba arzikinsu yana hannun shi ba ne, ba shi ne ke azurta su ba. A'a, zai zamto jagora ne wurin maslahar rayuwarsu da tabbatar da alkhairi a rayuwarsu, tare da cewa lallai Allah ya faɗi wa ma min dabbatin fil ardi illa ala Allahi rizquha wa ya'lamu mustaqarruha wa mustawda'uha kullum fi kitabin mubin. Ko da haka arziki na Allah ne, amma ya sanya jagora wanda da shi ake samun arzikin. Saboda ni idan ba shugaban ƙasa, wani ma zai iya ƙwace ma wani nashi in ba hakimi a cikin ƙasa. To da haka sai ya zamto mai karɓan nasiha ga malamai masu tsoron Allah, masu yi mai nasiha ya ji tsoron Allah, ba don ya ba su bicika ba, sai don isar da saƙon Allah a gurin shi. Ba irin waɗanda in an ba mu mu kama bakinmu ba, in ko an hana mu mu hito muna ihu ba. A'a, ba su ne ake buƙatar ya karɓi nasiha ga hannunsu ba. Masu tsoron Allah dai, waɗanda sun yi mai ne don Allah, domin su sauke nauyin da Allah ya ɗora musu. Wannan kenan. Ya ce kuma akwai buƙatar shi wannan jagora kafin in ya hau mulki, ya ƙaddarta kai ne, ya dawo ya sawwara kan shi da a ce shi ne followers, wani ne leader ko?
Ya zai ji?
To irin yadda yake jagoranta al'umma, da a ce shi ake wa wannan jagoranci kuma talaka ne bai da ƙarfi, ya zai ji a rayuwarsa? Ana tare da ni? Ya sawwara kan shi haka kenan.
Tabbas.
Sarki a jagoran al'umma. Sannan wanda ake so har ya zama shugaba, ya zamto mai karɓan ƙorafin al'umma.
Kowane lokaci.
A kowane lokaci. Har ma ɗan Fodio yake cewa wallahi karɓan ƙorafin al'umma ya fi kaje kai alwala kai ta nafilfili, saboda nafila mustahabbi ce, shi ko karɓan ƙorafin al'umma wajibinka ne.
Matsayinka na shugaba.
Saboda akwai ni day of judgment kuke ce mata ko? Akwai ranar ƙin dillanci, ranar da babu kara, yawma la yanfa'ul malu wala yawma la tanfa'ul malu wala bani illa man ata Allah bi qalbin salim, illa man ata Allah bi qalbin salim. Ranar da dukiya da yaya ba su amfani sai wanda ya zo ma Allah da zuciya kubatacciya. Dan shi manzon Allah sallallahu alaihi wasallam a irin daidai wannan gaba yake cewa alqulatu salas, alƙalai guda uku ne. Dan an ce alƙali baya nufin alƙali ko ake nufi. Jagoran al'umma ma alƙali ne, saboda ne duk wanda ya zama alƙali a cikin al'umma tai, to shi ya yarda ya zamo, shi ya ba certificate cewa ka wakilce ni. Da hina da dama shi zai je ko ina yi hukunci, amma saboda al'umma sun yawa, to sai ya zamto ya saka wasu wakilansa. Ka gane? To manzo Allah ce wa'annan alƙalan guda uku, ba yana ni sun adada guda uku ba ne, a'a, sifan su guda uku ne. Yace biyu yan wuta ne, ɗaya ne kawai dan aljanna. Kamar an tambayi manzo Allah su waye yan wuta, waye dan aljanna? Sai ce dan aljanna da shine wanda ya san littafin Allah da sunnan manzon Allah sallallahu alaihi wa sallam, yayi aiki da ita. Dan wuta shine wanda ya sani, ya san sunna, ya san kitabu, amma bai aiki da su ba, da kuma ɗayan bai san su ba, ballantan yi aiki da su. Kaga mai tafiya a cikin duhu kenan. Wannan kenan. Yace kuma wanda a jagora har wa yau ana buƙata ya zamto idan al'umma su yi mai abin da ba daidai ba, to kar ya zamto yana hukunta su da kaurin fushi, saboda manzo Allah ce kada ɗayan ku sallallahu alaihi wasallam ya kuskura yayi hukunci yana cikin fushi.
Wato harzika.
Eh, ya ce daga cikin wayannan ka'idojin, kar ya zamto mutakabbiri, mai girman kai, saboda ka'idan mai alfahari da girman kai, har da wanda bai da laifi a gurin shi mai laifi ne. Ya ce to wannan zai ɗaukai ya zamto mai kwaɗayin abin duniya, ka gane ko? Sai ya zamto yana hukunta mutane, yana musu azaba saɓanin ba haka ya dace a ce ya yi musu ba. Sannan kar ya zamto mai ƙana'a, wadatuwan zuci, wanda kowa san kwaɗayin abin duniya, in ba ka da wadatuwan zuci, to ka hau darul imara, ma'ana gadon mulki, to duk abin da ka tara zaka ji bai ishe ka ba. Ina ma an haɗo na wancan jiha da wancan jiha, an haɗo maka, ka tara kai dai ka ko da za a bincikawa lokaci ya ƙure maka. Kaga wannan kenan. Ana son shugaba ya zamto wayannan sufofi da na ƙirga maka a taƙaice.
A to Allah shiga wata malam, a duba da cewar muna kallon waye kamata ya zama shugaba a ɓangaren a addinin Musulunci, shin yaya ake naɗa shugaba har ila yau a ɓangaren addinin Musulunci, da kuma in yayi wani abin da bai dace ba, ta yaya ake bi, wani hanya ake bi wajen sauke shi?
Ko mai nasiha ko dai sauke shi? Sauke shi ko mai nasiha?
Eh, misali wasu sharɗai ne, wasu ƙa'idoji ne in ya taka
wanda in ya bijire zai kai ga a sauke
zai kai ga matakin za a iya sauke shi.
To gaskiya shi ne sayyidina Rasulullah sallallahu alaihi wasallam ya gaya masa habbai, yake cewa nan gaba za a yi wasu shugabanni maƙaryata kuma azzalumai. Ya ce duk wanda ya bi su akan wannan zalunci, ya taimake su, ya kuma gasgata su akan ƙarya da suke faɗa, mazala ce ba ni tare da shi, ba ni tare da shi. Ya ce duk ko wanda bai bi su ba, bai gaskata su akan wannan ƙaryar nasu ba, ya ce wannan ina tare da shi. To a wata akwai wani kuma hadisi da manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya kawo illolin na ainihin shugabannin. Sai suka ce mu yaƙe shi ya Rasulullahi? Ya ce a'a, matuƙar suna sallah kar ku yaƙe su. Ka kenan abin da dama ke ake naɗa jagoranci da shi a cikin ka'ida ta Musulunci, mubayi'a ne ake yi, wadda muke ce ƙuri'a a yanzu. Za ka zo ka yi mubayi'a cewa ka ainihin yadda wani jagoran ka ne akan ɗa'a wa Allah da manzan shi, cewa matuƙar yana horo da aikin Allah da manzansa za ka bi shi a cikin halin ki da kuma halin soyayya, a shirye kake ka bi shi. Ita ce ake ce mubayi'a. Wannan idan kai wannan mubayi'a din, to magana ta ƙare. Shi ko jagora a ce an tuɓe shi da saman matsayin shi ba abu ne na mu imu imu ba, tsakani da Allah, abu ne na majalisar shura, ma'ana Yawwa, abu ne wanda kamar yadda ka sani dai, kamar yadda me ake ne
An zauna.
Dimokuraɗiyya.
Dimokuraɗiyya take yi din, kusan haka Musulunci yake a wani ɓangaren. Za a zauna ne a gani, duk da ba cika yin hakan ba. Muna da labari na tarihi na imara da yawa na jagorori, sai dai in har wasu sun ga cewa ka cika abin da bai dace ba, su ma su yi ainihin nasu dandazo, su haɗu da ƙarfi da gwiwa, su zo su yaƙe ka domin karɓar wannan mulki, kamar yadda Banul Abbas sun kawa Banu Umayya a lokacin Safa har zuwa Abu Jafar Mansur. Sun yaƙe su ne, wanda shi ne ƙarshen mulkin su. Ina ganin a ko Abu Safiyanu ne ko waye ko Mu'awiya ne ma, wanda yake ba shi wancan Mu'awiya na farko ba, kamar shi ne suka zo suka yaƙa, suka ainihin zagaye gidan mulki, suka yaƙe shi, suka riƙe shi, suka ainihin da ya sa cikin nasu nasu ainihin tsaro, suka karɓi wannan gidan mulki din. Amma ta yadda za a yi a tuɓe mutum a sauke shi, ai akwai ka'idojin da mutum ma da ya taka su, Musulunci ya ce ya fita daga ciki, ya ce ya sauka daga saman ainihin jagoranci.
Gaba ɗaya.
Kwarai kuwa. Da hakan ga eh.
Wanda kaga yanzu kamar a demokradiyya da ake da kake ƙoƙarin nusar da mu, za a ga to tsarin kusan tafiyar da ana gogar juna ne, wanda idai kaga yanzu ita a demokradiyya ba za a ma zo a ce wai mafi yawanci za a yi zama ba, za dai a ta kai korafin, a ta korafin wanda suke da niyan yin wani abu daban, sai ga kawai an dai waye gari ne ke gaji ana ce an yi juyin mulki da sauransu.
To kaga kusan shi ne fa juyin mulki din.
Fahimtar to.
Na'am, to sai dai duba da cewa za mu kalli a wato a daidai wannan gaban akwai wani irin yanayi da al'umman ƙasa suka riski kansu wanda murya ta yi yawa, musamman kuma talaka suna ganin kamar huruminsu ne aka shigo. Yau in ka zamanto shugaba ka ce ka ɗauki alkawari zan ba ku cikakken tsaro, ka ɗauki alkawari zan ba ku wadataccen magungunan za su kare muku lafiya, zan inganta muku harkan tsaro, zan inganta muku harkan noma, zan inganta muku harkokin yau da kullum da kuma sana'o'i. Sai kuma shi talakan nan da kake jagoranta sai ga baka fara bashi ko sisi ko kuma ka inganta mai rayuwa, sai kuma ka zo ka ce a jikin shi zaka tatsi wato na wato ina magana ne akan haraji. A daidai wannan gaban akwai wata yar nasiha da kake ganin za a iya ma shugabanni a game da wannan abin da ya shafi haraji?
To ya kamata a yi wa shugabanni nasiha, amma kamar yadda na faɗa maka ne a farko, su shugabannin ya kamata su ji tsoron Allah, su sani cewa fa Allah Tabaraka wa Ta'ala ya wakilta su ne ga bayin shi, Kuma wata rana za a tsaya ga bayin nan suka jagoranta, ga su, ga wanda ya halicce su, wanda ya saka su wannan wakilci din. Da haka duk abin da za su yi, su tabbatar da cewa wannan abin maslaha ne na al'umma, ba maslaha kansu ba. Maslaha ne na al'umma, ba maslaha kansu ba. Tunda har ta kai a Amiral Mumini na Sayyidina Umar bin Khattab, Allah ya kara musu yarda, yana zagaye garin Madina, yana kula da yanayin da al'umma take ciki, irin girman da Allah ya bashi, wanda ba dai za a haɗa shi da shugaban ƙasa ba, amma tare da haka yake zaga garin Madina yana ji, saboda ita garin Madina ta zamto shi ke mulki, sauran garuruwa wakilan shi ne ke ciki. To inda yake kusa da su yana zagawa yana jin me ke gudana a cikin garuruwa ko kuma a cikin gidaje, har gidaje fa ya ji me ke wakana, saboda in har ya ji abin da yake bai dace ba, washe gari a je a ainihin zo da mai gidan domin a ji me yasa yake yin kaza.
Har dabbobi ba inda aka tsaya.
Har dabbobi. Wanda an yi wani sarki hima daga cikin ainihin umara ubanul Umayya, wanda ta kai fagen shi, ta kai fagen har dabbobi sun san cewa adili ne. Dan lokacin da yana cikin jagoranci, ga wata hikaya da aka faɗa, ko in ce wani tarihi, aka ce lokacin da wani Balarabe yana ainihin kiwo, sai ya ga kura ta kama akuyan shi, sai ya ce to Amiral Mumini ne ya rasu, saboda a lokacin ko kura ba ta kama akuya, saboda adalci.
Sabon adalci.
Saboda adalci. Da haka su wayannan jagorori, ma'ana na al'umma, wannan harajin za su karɓa, su sani fa cewa in har ba maslaha ba ne ga al'umma, maslahan kansu ne, to su sani fa lalle suna ci kansu tashin hankali ne, saboda Allah ba zai ƙyale su ba, Allah ba zai ƙyale su ba. Gaskiya mu ka san almajirai ne na zaure, ba ana koya mana ladabi a cikin kowace magana, kar ka wuce wurinka. Sa'annan magana nasiha akan shugaba, malam, ka san Haruna Rashid? Kana jin labarin shi? Ɗaya ne daga cikin umara ubanil Abbas. Ana tare da ni?
Na'am.
Wata rana ya je ziyarar kabarin mamarsa a makabarta.
Mahaifiyarsa.
Kwarai kuwa. Sai ya hangi mahaukaci. Wannan mahaukaci ana shi mashi Buhulul. Sai ce a kira mai shi. Wannan Buhululin ya zo kenan, sai shi sarkin na muminai na duniya fa sai ce laqad kuntu mushtaqan ilaika, na kasance ina shauƙin ganinka. Sai mahaukaci yake cewa walakin ni lastu mushtaqan ilaika. Sai ce ni kan ban shauƙin ganinka. Sai ce izili kai mun wa'azi. Shi inji Amirul Mu'minin, mahaukacin ya ne wa'azi. Mahaukacin ya kalli ga hiduke wurin kabari fa, ya zo wurin kabarin mamashi ne. Sa'annan tsakanin kabarin mamashi da gidan shi, gidan sama ne soro, ana hangen soron. Sai ce to da me zan maka wa'azi? Wannan dai kabarin su ne, amma da wancan gidan sun ga fito.
Wa'azi ta ƙare.
Wa'azi ya kai wa'azi. Ya ce wannan Hadhihi quburuhum wa hadhihi qusuruhum.
Wa'azi ya ƙare.
Ya ce nan kaburburan su ne, can gidajen su ne. Ya ce ƙara min. Ya ce ya amiral muminin, ya kai sarkin muminai, man razaqahu Allahu malan wa jamala, wanda Allah ya azurta shi dukiya da kyawu, fa afa fi jamalihi, ya kame kyawun sa bai aikata alfasha da shi ba, wa wasa fi mali, ya ɗauki dukiya ta yi aikin alkhairi, kutuba fi diwanil abrar, za a rubuta a cikin littafin managarta, mutanen kirki. Kana ji ko? Jin haka sai sarki yake cewa to ka ba mu dama mu biya bashin da ake binka. Suna ganin ko da shiga hauka ana bi ne bashi.
Allahu akbar.
Yace ya amiral mu'minin, la yuqla daynun bidainin. Yace ai ba a biyan bashi da bashi. Wa qalla dainu nafsika bi nafsika, ka biya bashin kanka da kanka. Wa ruddul haqqa ila ahlihi, kamar da haƙi ga masu shi, saboda kai dukiyar jago wakili ne kai, ba dukiyar ka bace.
Kai Shugaban al'umma ne.
Eh, kana ji ko? Mahaukaci fa.
Wa'azi ta kai wa'azi.
Kana ji ko? Ya ce to ba mu dama, tun da kai mahaukaci ne baka iya neman kuɗi, mu sa a fitar da kuɗi duk wata ga a ci da kai. Ya ce ya amiral muminina, atarallaha yu'dika wa insani, kana ganin Allah da zai ya baka zai manta ni?
Allahu akbar.
Man da adaka la yansani, wanda ya baka ba zai manta da ni ba.
Kwarai kuwa.
Mahaukaci kenan. Yanzu in ka duba nasihar da yan uwan mu ke yawan shugabanni, ya take da ta mahaukacin nan?
To.
Akwai saɓani.
Ka gani? Sannan nasiha ta biyu, akwai wani malami da shi Haruna Rashid ne ya bakon shi, ya zo gida, babban malami ne, mutane sun san shi, masu kallo na malamai. Ya zo, sarkin zai, shi malamin zai zama ƙasa, ya doshi ƙasa ya zauna, sai sarki ce mai ga kujera. Sai ke cewa a'a, min ha khalaqnakum, ai a ƙasa aka halice mu.
A kuma can.
Wa fiha nu'idukum, can za a mai da ku.
Wa minha nukhrijukum taratan ukhra, wata rana cikin za a fitar da mu. Da Allah sarki ya wa'azi ko kan shi? Ka ce gaba ɗaya. Wa'azi ne wanda da shi da sarki kowa ya taba kan shi. Sarkin ma ya san abin da ake ciki in ya manta. Sai ya ɗauko ruwa ya miƙa malamin. Malamin ce yana son ruwa, sai ya ɗauko ruwa a kwab ya miƙa mai. Malami ya sha ɗaya, ya sha biyu, ya sha uku, sai ya aji. Sai sarki ya ɗauka zai sha, sai ya ce, ya amina mumini, dakanta. Da a ce wannan ruwan ka ji kishirwa kamar ka mutu aka hana ka sha, da ni zaka sai shi? Sai ce, zan ba da rabin mulki na abin ruwan nan in sha. Ya ce, sha kyauta, Allah ya yarda. Bayan ya sha ya koshi ya aje kwaf, sai ce, ya amina mumini, na kaddarta ruwan nan da ka sha ka je bauli ya dame ka, aka hana ma bauli, aka ce sai ka sai shi, da ni zaka sai? Ya ce, zan ba da ɗayan rabin na mulki na in yi bauli. Ya ce, to mulkin na bai wuce kwandalar ruwa ba da bauli, ina abin jaye akan shi?
Allahu akbar.
Malam, ka ji nasiha ko? To haka ake yi wa shugabanni nasiha ta hikima. Duk da wani zai ce ai shugabannin mu ne yanzu ba sa fuskantar hikima.
Babu dai wanda bisa zai mutu ba ai.
Wato
aka sako hikima cikin ta.
Ba na fito da na fito da su kenan.
Ai ba iyawa, ba iyawa.
To amma ba ka ganin shugaban nan yanzu kaman wato a inda ma za ka gan su kamar wato wani abu ne mai wahalan gaske, wanda za ka ga yanzu shi sa wasu ke amfani da irin kaman ko kafafen social media suna isar da sako, duk da wajen isar da saƙon kamar yadda kace ba sa hikima, suna ɗaukan zafi.
Mai wahala.
Ai Malam Yusuf, bari in gama wani abu. Dama nasiha gida biyu zuwa uku take. Duk mutumin da yake da damar ganin shugaba, to ba buƙatar ma yi mai nasiha a media. Gaskiya ba buƙata. Takanas ta Kano ka tahi ka je gidan shugaba, ran kai daɗe, a sabgogi sun muku yawa. Malam wani gudan ka iya sabgogi sun muku yawa, shi yasa muka niƙo gari takanas ta Kano muka zo mu ziyarce ku. Ka ran kai daɗe, gidan nan kan gida gida na mulki ya kai gidan mulki, ga firijin, ga AC, ga plasma, komai. Dan kai daɗe, Allah ya sa dai ka gyara gidanka da zaka tare gobe.
Allahu akbar.
Menene kabari?
Haka ne.
Kamar yadda ka gyara wannan gida. A'a, Allah gafarta malam, shi ma kabari. Ya ce, a ran kai daɗe, ai kabari za a tsaya ƙasa ne a saka, amma wallahi duk ni'ima da ke cikin wannan gidan, in kai abin da Allah ke so, yahi wannan gida zama gidan ni'ima. Saboda manzo Allah ce, alqabru imma rawlatun min riyadil janna wa imma hufurun min hufurin nari. Kabari ko dai rauna daga cikin dausayin aljanna, ka kusan yayi bila.
Wane mutum?
Ko kuma rame daga cikin ramin wuta, ka kusan yayi duniya kunci. Malam, ba a samu nasiha ba?
An samu nasiha.
Kai da kake da yancin zuwa, sai kai mai yanda zai gane. Ai wa'azi wasu lokuta ba sai an ja aya ba, akwai hikima, kusan mata ya isar da sako.
Tabbas.
Wasu lokuta saboda aya ce kanarka, amma ka hikima jiki. To da haka in ka duba su kuma wanda suke a media, an za su faɗi, ya kamata mutum ya tsaftace magana ta ya faɗa, tunda dan Allah yake yi, ko ba haka ba? Shi ho shugaba, ni abin da na sani da zagi, ba wai shugaba ba, ko ƙaramin yaro ba za ka ciwo kan shi ba da zagi, da magana, bakar magana da cin zarafi, ko al'umma waɗanda suke gama gari ba za ka ciwo kansu ba. Amma Hausa ke cewa ni kyakkyawan lafazi shi ka maganin annan gaba.
Sosai kuwa.
Ko? To da hakan ga idan an ka yi mu mutane shugabannin nan nasiha ta yanda Allah da manzansa suka tsara, kar ka manta duk taurin kan shugabannin nan ba su kai Fir'auna ba.
Ƙwarai kuwa.
Amma Allah da ya aika Annabi Musa da Harun sun yi kowa garantin fawa, saboda Allah cewa innani asma'u wa ara, innani ma'akuma asma'u wa ara, ina tare da ku kuma duk abin da kuke ina gani ina ji, inji Allah. Amma tare da haka suna da garanti irin wannan daga Allah fa. Amma cewa qula lahu qawlan layyina, in kun je kun yi magana mai taushi, la'allahu yatazakkaru aw yakhsha, wataƙila ya tuna ya ji tsoron Allah ya dawo. Nasiha kenan. Da hakan ga kai Malam Yusuf, kai ma ka sani, ko a gidanka kace za ka hau matarka da tashin hankali, to in ta dama tashin hankali na kila sai ka sauke hulanka.
Ta ya bar gidan ba ta.
To hajiya, kin gani ko?
Kofar gida sai a ce yaya.
Sai dai muna godiya, za mu dan ji hutun da lokaci da muka da shirin namu zai dora. To masu kallon mu, kuna tuni sashi Hausa na Kaftan TV kenan birnin tare Abuja.
Insha Allah.
A cikin shirin namu na Afirka Gari ya Waye, yayin da muka zo wato zagaye na biyu na shirin jaridu, a yayin da misali muka shigo da bakon mu, a yayin da muke tare da CD Aliyu Hamidu Sawa Kebbi, wanda mun tattauna wato abubuwan da ya shafi wato wani ne ya kamata ya zamanto wato shugaba a wato ɓangaren addinin Musulunci, sannan kuma sai kira da kuma nasihohi ga shugaba. Yanzu kuma.
Za mu je hutun da ke lokaci. Idan muka dawo za mu ba ku dama domin kuma ku shigo ku tofa albarkacin bakin, ƙarin bayani ko kuma ƙarin haske akan shirin jaridar da muka kawo da kuma abubuwan da muka tattauna tare da wato Saidi. Daga ce muna dawa nan ba da jimawa ba.
To masu kallon mu, barkanmu da dawowa. Mun dawo a kusan zagayen mu ta ƙarshe, wadda dama za mu baku domin ku kira mu ji ra'ayoyinku, ba ra'ayin tashar Kaftan ba. In za a yi bayani a tsaftace kalamai, a kuma san abin da ya kamata a faɗi, kuma a ɗan ringa takaita domin na baya su masu samu dama domin su kira mu. Yusuf, barkanmu da dawowa.
To Zalanke, barkanmu da dawowa. To masu kallon mu, yanzu lokaci yayi da za ku iya wato shigowa domin ku tofa albarkacin bakin, ƙarin haske ko kuma tambaya ga malam, ko kuma abin da ya shafi wato jaridun da muka kawo muku wato a wannan rana na Laraba. Yanzu ga wato nan mu na ga makon talabijin ɗinku, za ku iya wato shigo. Sai dai a barkanmu da dawowa.
Barkanmu da
Kafin mu sami wato wani mai kira na farko, a daidai muna magana ne akan abin da ya shafi waye kamata ya zama shugaba, wane ne shugaba, sannan yaya ake yin shugaba wato yayi abin da ba daidai ba, ta wasu hanyoyi ake bi wato domin a isar da nasiha a gare shi. A yanzu sai dai idan muka kalli yadda ake gudanar da shugabanci, musamman na wannan mulki na demokuraɗiyya da muka aro ta daga wato ƙasar Amurka, za ka ga yau in aka ce an zaɓi shugaban ƙasa ko gwamna ko ɗan majalisar dokoki na jiha ko na wakilai ko sanata ko kuma ciyaman na ƙaramar hukuma, za ka ga wato ba ma maganan wayan da za a yi wai ka ga waɗannan ɗaya daga cikin shugabanninmu ne, a sai ka gama gaba ɗaya wato sun ƙaurace ma al'umma. Shin a fahimtanka kana ganin al'umman ne su suke ba da kansu shugabannin suke musu haka, ko ko zamani ne zo da haka shugabannin ana cire musu tausayi, ko ko hanyar da aka bi ne wajen samar da shugabancin kamar yadda ake tunƙawo da kuɗi kamar da ya ɗan fi tasiri a nan ɓangaren? Ba mu san da sai da wannan ɓangare ba.
To gaskiya su fa jagorori, kamar yadda na gaya maka ne, tsakani da Allah mutane waɗanda suke jagoranta al'umma yanzu mutane ne masu ƙarancin tsoron Allah. Shehu Dan Fodiyo ya rubuta wani littafi mai suna Najmul Ikhwan. A cikin Najmul Ikhwan ɗin nan yake cewa idan shekarar 1380 ta kasance, ya ce to lokaci ne da Allah zai sa a karye makullin da aka kulle fitina. Ya ce waqatil inkisaril mughlaqil fitina. Ya ce lokaci ne na karyewa makullin fitina. Kamar an tambaye me yasa kace haka ne, ya ce saboda irin lokacin nan ne mutum zai hau gidan mulki, idan ya rasu ko ya yi wani laifi aka fitar da shi, sai a kora shi har shi iyali ne daga cikin gidan sarauta, a ce wani za a sakawa. Kaga an jima da hawan wannan tsarin ko? Ya ce to a irin daidai wannan lokaci duk mumini na gari ba zai riƙa jagoranci al'umma ba, saboda ni ba zai iya adalci ba. Ba zai iya adalci ba. Shi wannan buɗe ke faɗi wannan magana fa. Kaga in ka duba kwafi da kwafi cikin muke a yanzu. Sa'annan sayyidina Rasulullahi Sallallahu alaihi wa sallama, as-sadiqul masduq, yake cewa la yati, akwai lokacin da yake cewa ya zo, la yati alan nasi zamanun illa allazi ba'dahu sharrun minhu. Yace za a kai lokacin da idan lokaci ya zo ma mutane suna ganin ana cikin jagorancin wani, suna jin tsuwa ba daɗi, to mai biyo shi ba ya hishi muni.
An ko zo ciki.
Kana ji? To kaga irin daidai wannan gaba sai mu ce mutanen da ke hawan jagoranci yanzu sun daidai sun hau kan tsini ne, saboda mi sun hau daidai gabar da kusan sai na Rasulullah yake gaya mana. Da hakan ta yadda za su yi adalci abu ne mai wahala, saboda ni ba talakawa ne gabansu ba a yau.
Kwata-kwata.
Ba su ne gabansu ba, mafi yawansu kuke sha 75%.
To Alhaji, sai
To shikenan, ba damu.
Wa alaikum salam da wa muke tare?
Kuna tare da Sa'idu na Bala Kaka, Sabuwa Local Government, Katsina State.
Na'am, to muna tare da kai a wannan lokaci, ka dan ƙara daga murya.
Kuna tare da Sa'idu na Bala ya Kaka, Sabuwa Local Government, Katsina State.
Na'am, to muna tare da kai.
Yawwa, ina ma wannan gidan talabijin fatan alkhairi.
Na'am, to muna godiya.
Sannan kuma ina malam barka da zuwa wannan shiri.
Na'am, to ina amsawa.
Yawa, irin waɗannan faɗakoki da ya yi wa mutane, to Allah ya sa mutane su faɗaka da irin abubuwan da ya faɗa.
Amin, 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 amin.
Yawa, saboda abubuwan da ya faɗa irin haka ya kamata a biyo ma shugabanni, ba a rinka zazzage su ko wasu abubuwa ba. Duk sanda ake zagi shugaba, to ƙara fa lallacewa yake.
Ƙwarai kuwa.
To ina fatan alkhairi, Allah ya sa a tashi lafiya.
Amin, to muna godiya da wannan gudunmawa naka a daidai wannan lokaci. Na'am, sai dai muna jin ka.
Na'am.
Aka ci gaba.
To kaga tunda har aka ce, tunda sai da Rasulullah sallallahu alaihi yake cewa irin wannan lokacin in ya zo mai bin shi ya muni, to kaga waɗanda suka samu kansu a wannan lokaci na wannan jagorancin, adalci zai musu wuya, adalci zai musu wuya. Saboda ni muna cikin, in mutum ya duba ya gani, muna cikin lokacin da mutane kusan ko ba a cire musu tausayi a zukatansu ba, to kusan dai 99 ya tafiyan shi, ya tafiyan shi. Saboda ni Hausa ke cewa, wasu karin magana suke cewa wai idan jifa ya tsallake kaina, ko kan kowa zai fada, ban damu ba.
sami
To irin wannan lokacin muke ciki yanzu, kowa ya hiso idan ya hau gidan mulki.
Na'am, sai daga
To.
Da wa muke tare? Da wa muke tare?
Assalamu alaikum.
Wa alaikum salam wa rahmatullah. Da wa muke tare?
Sunana Alhaji Sani Haruna Wase daga Jos.
Na'am, to Alhaji Sani Haruna Wase daga Jos, muna tare da kai.
To, na muku marhaba, na tashi lafiya a wannan rana.
To muna godiya.
Kuma ina sa muku albarka na shirye-shiryen da kuke na fahimtar da jama'a.
Na'am, to muna godiya mara adadi, Malam Sani.
Wannan malami muna roƙon Allah ya ma ilimin sa albarka.
Amin, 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 amin.
Allah ya ma rayuwarsa albarka.
Amin, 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 amin.
In za a samu malamai matasa irin wa'annan a cikin al'umma, izin lahi ta'ala, izin lahi ta'ala za mu da rayuwa.
Insha Allah.
To ina ma shi fatan alkhairi.
Na'am, to ina amsawa.
Kuma ina buƙata kuma don Allah ya ban nan masa.
To insha Allah zai baka insha Allah.
Ina roƙo ku tashi lafiya kuma Allah ya muku albarka.
Amin. Namban ka sai kai text ka ce kai ne wani wani, saboda mu gane namban ta wannan layin.
To zan yi insha Allah.
To shikenan, muna godiya.
To a tashi lafiya.
Amin, a huta lafiya.
Yawa.
To ga kuma wani mai kira na gaba.
Amin.
Ka kashe wayan naka. Da wa muke tare?
Assalamu alaikum, Malam Yusufa.
Na'am.
Malam babban bako malami da malama, barkanku da wannan lokaci. Usman Abdu yana kira daga Kano.
Na'am, to babana, da fatan ka tashi lafiya.
To lafiya kalau dana.
To barka da wannan lokaci.
Na ji abin da shi babban malami ya tattauna.
Na'am.
Kuma magana ta gaskiya, wannan nasiha ga shugabanni ita 'yan Najeriya suka rasa.
Na'am.
Magana ta gaskiya. Ba mu da tarbiyya ko da'a ta isar da sako ta nasiha ga shugabanninmu. Yau shugaba komai girmansa.
Ce a fito a zazzage shi ba idan ya magana, komai girmansa. Daman shugabanni guda uku ne a cikin al'umma: shugaba, mai kuɗi da malami. Waɗannan mutane da suke da daraja a cikin al'umma, ga baki ɗayan su ba su da daraja idan 'yan Najeriya. Ko waye ne kai ka fito, ko malami ka fito ka faɗi gaskiya, ka ce Allah ya ce, Annabi ya ce, mutukar ta ci karo da son zuciyarsu, za su fito su zazzage ka. Haka shugaba, komai girmansa, ya fito ya faɗi magana ta ci karo da abin da yake son zuciyar al'umma, za su fito su zage shi. Wannan abu ya ƙara jefa Najeriya a cikin wani hali na rashin ci gaba. Koyin da muke ta faman yi kullum, Malam Yusufa, cewar albarkacin faɗin baki, yancin albarkacin faɗar baki da ake da ita. To wai waye ya kawo wannan albarkacin faɗin bakin nan? Bature ne. Shi ko baturen nan da ke da wannan damar yake abin da iga dama na albarkacin faɗar abin da yake zuciyarsa, ya fi ƙarfin wuta, ya fi ƙarfin ruwa, ya fi ƙarfin lafiya, duk ka yafi. Amma kai baka fi ƙarfin ko ƙwaya ɗaya maimakon ka karkata kan wancan da yi wa shugabanni nasiha su kyautata rayuwarka ta kalamai masu daɗi, har Allah isa su juyo su kalle ka da idon rahama, to ta gagare mu. Saboda kamar yadda babban bako ya faɗa, wannan mahaukaci da iya wannan Amirul Muminin na nasiha, mahaukaci, amma duk nasihohin da ya jera masa duk na hankali ne.
Haruna Rashid, Haka yake.
Nasiha ce wacce take shugaba in kai masa ita, ko mahaukaci ne shi ma shugaban zai ɗauke ta.
Haka yake.
To kuma fitowa ta wannan siga, sai dai addu'ar da muke, Allah ya sa 'yan Najeriya mu gane.
Amin.
Kamar yadda malam yi maganan nan, makarkata mu ma in mutum ya ko da kuskure yi, kar a fito a afka masa da zagi da cin mutunci, a bi shi ta nasiha. Komai taurin kansa zai karkata wata rana.
Insha Allah.
Wannan nake malam fatan mu wani lafiya, abin da aka faɗa mana Allah kuma ya sa mu aiki da shi.
Amin, amin.
Allah ya sa mu wani lafiya, sai an jima.
Amin. To a huta lafiya da wannan gudunmawa da ka ba mu a lokaci. To ga kuma wani mai kira na gaba. Da wa muke tare?
Assalamu alaikum.
Wa alaikum salam wa rahmatullah. Ka dan ƙara daga murya.
Kuna ma da harin shago da ruwa daga mai jihar Katsina.
Na'am, to muna tare da kai.
Sai da mara zan wa wannan mutane da jina amma da suka wakilai suka yi wannan abin, sai da masu jingina wanda ƙara ƙarfin gwiwa. Akan jingile dokar harajin daɗin wanda suka yi. Ya kamata na wannan suka wakilai kuma ɗan da kamar kuma suna su koyi da su duk abin da ka ci gaban ƙasa a yi tsaya tsayin da ko mu ya ko mun daɗi. Ka ce duk abin da sun gina kan rashin ko son zuciya. Gaskiya abin da zai kai talaka bango saboda Allah. Kullum na ga misali ana ina jin ra'ayin kamar mutane a rediyo, talabijin da kowane ana faɗin abubuwa, kullum tana ƙarewa wayewa ke sana abubuwa. Sai suna so kuma sun dawo a kallon su wurin su ma za mutane uzuri su ma. Ya ban ba su kenan.
Na'am, to muna godiya da wannan gudunmawa Na'am, to a huta lafiya.
naka. Kuma Allah taimake ku, na gode da Allah ya
To yanzu kuma ga wani mai kira na gaba. Da wa muke tare? Wa alaikum salam wa rahmatullah.
Assalamu alaikum.
Wa alaikum salam wa rahmatullah.
Kuna tare da Nura Fasaha Damba daga Zaria.
Na'am, to Malam Nura Fasaha Damba daga Zaria, muna maka barka da wannan lokaci.
Yawwa, to ni gaskiya akan irin waɗannan abubuwa abu ne mai matuƙar muhimmanci.
Na'am.
Yawwa, saboda akwai wani abu da ya taɓa faruwa da wani babban mutum na ga ofis ɗin shi, yana tunanin irin na zo in roƙe shi wani abu ne. Da na tashi sai na ce, ranka ya daɗe, da farko ina maka murna da Allah ya baka wannan kujerar. Kuma gaskiya ina taya ka jaje da domin an sa ka a cikin babban hatsari. Saboda wannan halin da kake ciki abu ne wanda ya kamata mu tausaya ma. Na farko, ko dai ka yi amfani da wannan kujerar naka ka samu rahama a wajen Ubangiji, ko kuma ka yi amfani da wannan kujerar naka ya zama ta zama azaba a gare ka gobe alkiyama. Ta ce to ka ji tsoron Allah. Ka ji tsoron Allah. Na kira shi na ce babban mutum ne, ya kai matsayin Major Janar na soja a ƙasar nan. Ya tsaya ya shiru ya kalle ni, ya ɗaga kai ya buga tebur ya kalle ni. Ya ce a lokacin da nake mashi wannan magana yana ta tunanin ya sa a harbe ni ne, ya zai yi da ni. Ya ga gani ɗan ƙaramin yaro ina mashi wannan maganan, abin ya ɗaure mashi kai sosai, yana mamaki akan irin wannan nasiha da na mashi. Ya ce to sai bayan kwana 2 sannan ya zauna ya tunani, sai yake ganin cewa a duk yanda yake tun da Allah ya bashi wannan matsayin na Major General, bai taɓa samun wani malami da ya zo ya mai nasiha ya kalle shi Ga dakarun tsaro, ga sojoji gaba da baya, ya ce mashi ya ji tsoron Allah kamana ba. Ya ce kawai sai ya fashe da kuka. Shine sai ya sa aka nemo mashi lamban waya na, ya kira ni ya ce min ya gode, Allah ya saka min da alheri. Ba wani abin da nake buƙata? Na ce a'a.
Na'am.
Na ce ba wani abin da nake buƙata, ni dai na yi maka haka ne saboda Allah, kuma in tunatar da kai cewa za ka mutu ka tarar da Allah. Akwai janarori da yawa sun mutu kafin ka kawo wannan kujeran, sun riƙe wannan matsayin, kuma Allah ya karɓi rayuwarsu.
Haka yake. Haka yake.
To abin da ya kamata kenan, mu ji tsoron Allah, da malamai da shugabanni da menene, duk wanda zaka zauna da shi yayi wani abin da ba daidai ba, a jawo hankalin shi akan ya ji tsoron Allah, ya yi abin da ya dace. Ni wannan shine gudunmuwa na a nan.
Na'am, to muna godiya da wannan gudunmuwa naka dan mutum.
Allah ya sa ku tashi lafiya. Daga Nura Fasaha Dambo Zaria.
Na'am, to a gayar mana da mutanen Dambo.
Local Government, Kaduna State. Allah ya tashi ku lafiya.
Na'am, muna godiya. To ga kuma wani mai kira na gaba kafin mu miƙa magana ga Saidi. Da wa muke tare?
Farko Daniel Sati daga Plateau, ƙaramar hukumar Bokkos.
Na'am. Na'am, kaɗan ƙara ɗaga murya.
Na ce Pastor Daniel Sati.
Na'am, to Pastor, muna tare da kai.
Daga Plateau, ƙaramar hukumar ta Bokkos.
Na'am, to muna tare da kai. Je ka kai tsaye.
Gaskiya na yi murna da bakunan da aka yi samu a wannan rana.
Na'am.
Eh, gaskiya na ma da shi zuwa wannan dandali.
Na'am, to yana jin ka kuma yana godiya.
Allah ya saka mashi da alheri.
Amin, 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 amin.
Kasar mu Nigeria sai mu duba ta, lokaci ne ya kai da kuma ayar Allah yana cika. Domin a littafin sarki da ya nuna mana cewa lokaci yana zuwa da ƙaunar za ta yi sanye, mugun aiki kuma zai ci gaba.
Na'am.
Saboda haka ni na roƙo ne ga mu 'yan Najeriya da shugabanninmu da mu talakawa.
Na'am.
Mu sunkuya da yin addu'a domin Allah ya taimake mu a wannan ƙarshen zamani da muke ciki.
Amin.
Domin kada mu bijire daga manufan Allah mu koma kuma a lahira babu komi. Domin rayuwar nan in ba mun tsaya da addu'a ba, to muguntan yana karuwa ne, ko ka gidanka ma ka duba akwai mugunta. Shugabanci wannan da kuke tare da shi, ɗan uwanka da kuke tare, sai ga rayuwar akwai mugunta. Tsoron Allah ya fita daga zuciyar mutane. Abin duniya ya shawo kan mutane. Da saboda haka ni na roƙo ne mu ci gaba da yin addu'a, kuma Allah ya saka muku da albarka.
Amin, amin.
Ku da kuke gabatar da wayannan abubuwa.
Amin, amin, muna godiya Pastor, muna godiya.
Allah ya kara mashi ilimi fiye da haka.
Amin, amin.
Allah ya ba mu irin mutane irin wayannan da za su dinga faɗakar da mu.
Amin.
Domin cin gaba na gane rayuwa.
Amin.
Na gode.
To muna godiya Pastor daga Jos da wannan gudunmawa naka a daidai wannan lokaci, da fatan za ka huta lafiya. Yanzu kuma ga wani mai kira na gaba kafin mu koma gaba kuma. To sai dai kafin mu ƙara samu wani mai kira wato na gaba, to kuma ga wani mai kira. Da wa muke tare? Da wa muke tare? Sai dai na dawo gare ka, ka ji masu kira sun kira waya, sun kira waya, sun kira waya. Mun sami wani daga Plateau, daga wato Wase, ya yaba ya kuma ji daɗi, har a ƙarshe na wato roƙon da a bashi namban wayanka. Sannan kuma ga fasto shi ma ya kira waya, ko kuma in ce Babana Usman daga Kano shi ma ya kira waya, ya ce lalle wannan abu shine irin abin da ya kamata a ce ana ma wato shugabanni, ba a riƙa fitowa kafafen sadarwa wato ana cin a mutuncinsu ba. Kwatsam kuma muka sami wani daga Dembo, karamar hukumar Zariyan jihar Kaduna, wanda shi kuma wato sai ɗauko wani a yanki na abin da ya shafi wani nasiha da ya taɓa ma wani soja wanda bai kalli kakin shi ba, bai kalli dakarun da ke gaban shi ba, ya tsaya ya gaya mai wannan gaskiya ne, wanda ya ce a lokacin da suke tare har ya fahimci tunanin sojan ya zai ya ga gashi dai ƙarami, amma kuma ya gaya mai magana, amma kuma maganan da yake ba zai iya cewa ba haka ba ne. Ce daga baya kuma da ya gane gaskiya ya gaya mushi, Har kai ga wato ya neme shi. A sai di za ka ga yau hatta malamai waɗanda za ga suna fitowa wato social media, kafafen sadarwa, sai ka ga ga yadda magana take, sai ka ga wato an lankwaya ta, an ba ta wani ma'ana daban. Kana da wata 'yar nasiha a gare su?
Kamar suna lankwasa magana, kamar ga yadda magana take sai su juya ta?
Eh, ma'ana kamar ga yadda gaskiya take. Ka sa akwai maganar da koda malami zai yi, koda wanda bai je makaranta ba ne, kana buɗe baki ka fara magana, sai ka ji wurin a gidan talabijin ne, kai wannan malamin na yan siyasa ne, sai ga an kashi abin kallon na wato ga inda asalin gaskiyan take, sai ka ga mutum ya fito daga gan malamai, sai ka ji kawai ya lankwasa magana yana ta bata wani kwaskwari ma.
Na dai fahimta. To gaskiya ka san na gaya maka mu muna da ƙarancin ilimi akan al'umma, akan mutane sosai, saboda mu'amalar mu gaskiya ba wata mu'amala ce mai girma sosai ba da ta wuce almajiranci, ɗalibta ne mai ilimi, ita ce kawai mu'amalar mu. To amma abin da yake a nan ciki shine duk abin da mutum zai faɗa, manzo Allah sallallahu alaihi wasallama ya faɗi wata ka'ida, ya ce man ra'a minkum munkaran falyughayyirhu bi yadihi. Duk wanda ya ga abin da ake mara kyawu, to ya sa hannu ya hana. Wannan aiki ne na shugabanni, jagororin al'umma. Fa in lam yastati fa bi qalbihi wa fa bi lisanihi. In bai da ikon sa hannu ya hana, to yayi wa'azi da harshen shi. Wannan aiki ne na malamai. Fa in lam yastati fa bi qalbihi. In bai da iko yin wa'azi, kenan ba malami ba ne, to yayi ji haushi a zuciyar shi an saba wa Allah subhanahu wataala. Ka gane ko? To mutumin da duk zai hito yayi nasiha, kamar ɗaya daga cikin magabata yake cewa duk mutumin da ya zo zai nasiha, ko kuma duk mutumin da ya zo zai yin fatawa dangance da wata mas'ala ta mas'alolin ilimi, to ya ɗauka cewa ga wuta da aljanna kusa da shi fa. Kar fa wani abu da an ka bashi ya sa ya kauce ga gaskiya ya ki faɗa, ko kuma kar wani abu da an ka bashi ya sa ya kauce saboda mutum baya so ne don an bashi wani abu ya kama yi mai zambo. Kuma in an ji zamban a bakin malami, wasu da yawa za su ɗauka gaskiya ne. An fahimta? Da haka akwai buƙatar duk mutumin da zai magana, sawa'un za ka yi wa shugabanni wa'azi ne ko kuma za ka yi wa mutanen gari wa'azi ne, to ka yarda cewa za ka yi ne don Allah, domin Allah ya biya ka, ba don wani mutum na da abin da zai biyan ka ba. In nasiha ta zamto haka, za ta zamto abin karɓa har wurin wanda ake yi wa. Manzo Allah shine shugaban kowa sallallahu alaihi wasallama, amma an waye gari in zai nasiha bai kama sunan wani kai tsaye, wasu lokuta ya ce yayi kaza, sai dai ce ya hau mumbari ya ce baya kamata ga mutane su yi kaza, su yi kaza. Duk wanda ake da shi ya sani. Bari baka dan ƙaramin hikaya kaɗan in akwai lokaci. Wata rana muna garin Argungu, a lokaci ina ƙaramin yaro, ban jima da zuwa makaranta ba. To sai na kutsa na shiga gidan kallon TV inda ake kallon bidiyo. Amma akwai wani bawan Allah, ko da na je makaranta, shi a karatu ya linka ni so 30. Ka gane ko? Ina dubi kan mutane su gani tare, ina ƙaramin yaro fa, a gana aikata aikin asha na shiga gidan kallo. Sai na yi kitibis da shi, sai ce, "A malam wani, har da ku kuna shigowa gidan kallo?" Sai na ce, "Ya haƙuri wani, ai laifi tudu ne, wani zai haye nasa ya hango na wani." Sai ce, "Gaskiyanka." Ya ce jiya a Ramadan ne, ya ce jiya ana tafsiri gidan Shehu Musa Fakai. Ya ce wallahi ba malamin da ke tafsiri bai san da ni ba, amma da ya ja wata aya yana fassara ta, sai da na tsallaka matan fada, na tsallaka ruwa don ka in ji wa'azin nan. Sai na ji ni ne ya sako gaba ya nema wa'azi, bai san da shi ba. Amma saboda ni Alkur'ani komi da kowa, laifin kowa da kowa akwai.
Eh, fa zakir fa inna dhikra tanfa'ul mu'minin.
Sai zamana shi yanzu gashi ana wa'azin ba da shi ake ba, amma ji yake yi da shi ake, saboda mi? An taɓo layin shi.
Haka.
To da haka duk mai nasiha in zai yi, yayi tsakanin shi da Allah, yayi cewa zai isar da sako ne, Allah ma ya isar da saƙon a zukatan mutane. Ka gane? Sama ga yadda zaka zo ka yi domin wasu yan kwabai da an ka baka, wa'anda suke la yusminu wa la yughni min ju'i. Wallahi ba su sa ka wani kiba, kuma ba su wadatar da kai daga yunwa. Kuma ƙarshe Allah zai tambaye ka wannan magana ko? To da hakan gani wannan shine nasihata.
Na'am, to duka duba da yanayin lokaci, a karke ba mu san
A to ba wanda za mu ce.
To a karke ba mu san ko a wani kira kake da shi ga ɗaliban ilimi.
Ɗaliban ilimi, yan uwana, da kuma duk wanda ma yake so ya shiga cikin harkar neman ilimi, ya nemi ilimi. Amma ina kira ga 'yan uwa al'umman musulmin Najeriya, ko in ce na duniya gaba ɗaya, mu zama kamar tururuwar.
Ga wani mai kira na karki nake ganin. Da wa muke tare? Da wa muke tare?
Assalamu alaikum.
Wa alaikum salam rahmatullah.
A tare da Alhaji Usman Katsina. Kuna tare da Alhaji Usman Katsina.
Na'am, to muna tare da Alhaji Usman Katsina. Muna tare da kai.
Ina ma baki barka da zuwa.
Na'am, to yana amsawa.
So ina son ƙara jan hankali da al'umma cewa kullum in za su yi abu su kalli Allah. Kada su ƙara kallon wani ko dan a ce sun iya ne ko dan wani. Yi abu dan Allah, Allah shi ne zai biya su. Kuma duk wanda ya abu dan Allah, sai kaga Allah ya sa taimako akan abu.
Haka yake.
To ina muku fata alkhairi.
Na'am, to muna godiya da wannan gudunmawa naka a daidai wannan lokaci.
Tashi lafiya.
Da wa muke tare?
Assalamu alaikum.
Wa alaikum salam rahmatullah.
Malam, ya gaji a jama'a?
Alhamdulillah, ƙoƙari.
Kuna tare da Balarabe daga Azare.
Na'am, to Balarabe daga Azaren jihar Bauchi, muna tare da kai.
Ina mai farin ciki da godiya ga irin batutuwa da ji daga bakin malam.
Na'am.
Allah Ubangiji ya kara ilimi, Allah ya kara fasaha.
Amin, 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 amin.
Allah ya taimaki Kaftan TV ya ɗaukaka ta.
Na amin. Amin, to muna godiya da wannan gudunmawa naka.
Amin, Allah ya amin, amin, insha Allah.
Muna godiya, muna godiya, muna godiya da wannan kiran naka. To Allah shiga ta malam, a kan ɗaliban ilimin cikin minti 1.
Akan ɗaliban ilimi ko? To a yan uwana ɗaliban ilimi, abinda ake so, abinda nake ba mu shawara shine in mun shiga harkar neman ilimi, mu shiga za mu yi ne don Allah. Man ɗalabal ilma lil ma'adi faza bi fadl min rishadi. Wanda ya nemi ilimi domin gobe lahira, to zai rabauta da wani irin fifiko da shirya daga Allah. Mala ce wa ya la khusran ɗalibihi, ya taɓe mai neman ilimi, linainil fadl min al ibadi, domin samun wani falala daga bayi. Yaushe za ka bar Allah da ya halici bayi da abin da bayi suke da shi ka nemi ilimi domin wasu mutane? Da haka da'iman dai masu neman ilimi, yan uwana, ina ba su shawara, duk wanda zai shiga sabgar neman ilimi ko yake ciki, to da Allah ko da yana da wata manufa, ya juyar da wannan manufa ta dawo yana neman ilimi ne domin Allah, domin kuma karuwar addininsa na musulunci, domin kuma isar da ci gaba da isar da saƙon sayyidina Rasulullahi a cikin al'ummarsa.
Na'am, to sai dai muna godiya da wannan gudunmawa da aka ba mu. Mun san inda za mu ƙara ma awa 5. To muna godiya, yadda aka zo lafiya Allah ya sa kuma.
Ni ma ina godiya ga wannan gidan TV mai albarka, Allah ya ƙara mishi albarka, ya ɗaukaka shi kamar yadda ya ɗaukaka manya-manyan gidajen TV na duniya gaba ɗaya. Alfarmar sayyidina Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam.
To masu kallon mu, duba da yanayin lokaci duka duka da aka maka muku wannan shiri na wannan rana. A ba da hukumar guna ta Kaftan TV da ɗauki nauyin bamu wato wannan lokaci, sai kuma wato abokiyar aiki a Hajiya Nazifa a Salanke, duka a madadin su, sai kuma ni Yusuf Shehu Kwanar jagoran shirin ainihin ke cewa assalamu alaikum warahmatullahi ta'ala barakatu, a huta lafiya, ma'asalam.